Saboda haka ya ‘yan uwa mu gyara. Daga nan sai Allah ya ce huwa allazi yurikumul barqa khawfan wa tama'an.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Na'am.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل السوائق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون. وعليها وعلى الفلك تحملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونشكره جل وعلا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Shika, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 24 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ta yi daidai da 15 ga watan huɗu, hijira 2023. Kuma kamar yadda muka sani, jiya muka kai ƙarshe karatunmu a cikin Suratul Muhammad, a Suratul Fath, afuwan. Jiya muka gama karatu a wannan sura da albarka, Suratul Fath. Yau kuma za mu tashi a farkon sura ta Suratul Hujurat. Wannan sura ta Hujurat, malam ya ce wannan sura an saukar da ita a Madina. Wannan sura madaniya ce, kuma abin da take karantarwa tana shigar da mumine ne zuwa ga bin umarni na Allah subhanahu wataala da kuma hannuwa da abin da Allah subhanahu wataala ya sa a hannu a kansa. Kuma tana yin gargaɗi kar mutum ya sake ya yi gaban kansa a sha'anin addini, ya je ya kama aiki Ba tare da an gaya mashi yadda aikin ya kamata ba. Shi yasa kwanakin baya akwai wata fatawa da aka yi, wani ya ce ya yi kaza da rashin sani. To gaskiya duk wani ba hujja ba ne mutum ya ce ya kaza da rashin sani. Kuma ma ka ce ka yi da mantuwa a shari'a. Domin mantuwa shine ka sani ne kawai sai ka manta. To Allah sai ya yi maka wannan. Har ma akwai hadisin da manzo Allah ya ce an ɗauki ma al'umma ta alƙalami akan abubuwa guda uku, da kada uku wanda siya da masu kurwa ne. To a nan ba a maganar jahilci ba. Jahilci ba uzuri ba ne, rashin sani ba uzuri ba ne. Inda kawai za ka samu uzuri shine kawai kana neman ilimi amma baka kai gurin ba sai ka aikata abin da kuskure, sai a ce mashi alƙalam kawai. Amma ba za ce da jahilci ba. Saboda wasu sun ce aljahar abu da abu jahar kuma su yayi. Da mutumin da ya abu da gangan da wanda ya da jahilci duk hukuncin da ya ne kawai. Saboda menene dalilin da ya sa bai san wannan abun ba? Idan ana maganar azumi, yan uwa, yanzu ta za mu bi layi layi, kowa yanzu ai za a tambaye ka fallar alwala guda nawa ne, yanzu sai mutum ya ce guda kaza ne. Amma da za a tambaye ka rukunan azumi guda nawa ne, wallahi sai dai za su yi ba da amsa. Rukunan azumi guda nawa ne, sai dai za su yi ba da amsa. Saboda mene? Babu bincike. Kawai muna yin abubuwan ne kamar daka, wanda bai kuma kamata ba. Shekara nawa kana azumi baka san rukunan azumi ba, baka san ya kamata duk ka samu da zai bata azumi ne wanda ke gyara shi. In ka aikata wani abu kawai to za a yi maka hukunci kawai wanda ka kai, domin baka je ka yi bincike a kansa. To kaga irin wannan sura tana kashe ga duk wanda zai aikata wani abu na ibada, to kada ya gaban kansa, ya tabbatar da cewa mai Allah ne ya ce yi ko manzo Allah ne ya ce. Domin duk ibadar da za ka yi in ba ta biyo ta wannan hanyar ba, to ba za ta samu ma damar karɓa ba. Sai ya zama to Allah ne ya ce a yi. Sannan kuma bayan haka waye karantar da za a yi shi? Manzo Allah ne ya buga mai sawa cewa hadisi ya tabbata cewa manzo Allah ya ce aikata kaza. Shi kenan magana ta ƙare, wani aiki naka zai zama abin karɓuwa wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan sura tana gwada mana cewa kowane daga cikin mu akwai fahimtarsa, zai yi mu samu ɗan saɓani a wasu wurare, amma duk da haka ana buƙatar mu zama dunkule, kar mu musulunci dunkule mu ki zama da mu ƴan uwan juna. Ko da mun samu wata hayaniya a wannan sura akwai yadda ake bi a sasanta, a warware wannan hayaniya tsakaninmu, mu ci gaba da tafiya muna gudanar da abin da za mu gudanar na addini. Don haka sai mu hattara sosai, mu kuma tsaya mu ƙara gane cewa addinin musulunci sako ne daga Allah, kuma yana buƙatar mu bi shi sau da ƙafa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي،
Na.
لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول، ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم، أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، مغفرة وأجر عظيم.
Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura da basmala cewa ya ayyuhal ladina amanu. Bayan bismillah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, ina kira ne ga masu imani. Allah ya ce ya ku masu imani, la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasulihi, kar ku gabata gabanin Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa. Malam ya ce ai la tuqaddimu bi qawlin wala fi'lin, kar ku gabaci Allah subhanahu wataala da wani zance, ka faɗi wani zance wanda ba Allah ne ya ce ka faɗa ba, wala fi'lin, kuma kar ka aikata wani aiki kana tsammanin wannan aikin a cikin addini kake yin shi kuma kana fatan za ka samu lada, bayan ba Allah ya ce a aikin ba ko manzansa. Allah subhanahu wataala ya ce kar mu yi haka. In dai kai mumini ne, to tsayawa za ka yi kowane aiki ne kake so ka yi sai bayan Allah da manzon sun ce ga yadda za a yi. Haka idan wani zance ne za ka faɗa ko wani tasbihi ko wani zikiri, sai in Allah da manzon suka ce ga yadda zikirin da za a yi, sai ka je ka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kar ku gabaci Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da izinin su ba, ko ku je ku yi aiki ko ku je ku yi yaƙi ko wani harka ta shari'a, wala fi shay'in wa fi shara'i din, ko wasu abubuwa na cikin shari'ar addini ka ce ka aiwatar da shi ba tare da ka jira ka ji umarni daga Allah ba. Wala taqatu amran duna Allah wa suka kai kan suke ku yanke wani hukunci ba Allah ne ya ce yanke hukunci a haka ba ko manzansa. Wannan tsawa ce aka mu'minai. Sai Allah ya ce wa taqullaha, ku ji tsoron Allah. In aka ce ka ji tsoron Allah, ba ana nufin da ba ka ji tsoron Allah ba, ana nufin ka ƙara akan nada. Shi yasa shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsoron Allah, amma sai da Allah ya ce mashi ya yi annabi taqillaha, ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah. Kaga in aka ce maka ka ji tsoron Allah, to ana nufin ka ƙara ne akan nada da kake da shi, ba baka da shi ba ne. Ko yanzu a waje wani ya gaba da kai ce ka ji tsoron Allah, sai ka mashi godiya, ya maka nasiha ne ka ƙara a cikin tsoron Allah da kake da shi da. Kar ka fahimci kamar cewa yana nufin to ni ne kake ga mai tsoron Allah, ba ni tsoron Allah ne. A magana ce mai kyau wannan. Haka Allah ya faɗa mu'minai, ya ce inna Allah sami'un alim, lalle Allah mai ji ne la aqwalikum, Allah na jin zantutukan da kuke yi. In ka faɗi wani zance wanda ba Allah ya ce a faɗa ko manzansa, Allah ya ji. Alimu, kuma Allah ya nuna sanar da fi'ilukum da ayyukan da kuke aikatawa. Faman taqaddama ala Allah wa rasulihi bi qawlin, duk wanda ya gabaci Allah da manzansa da wani zance, ya faɗi zancen ba Allah ya ce a faɗa ba, aw fi'ilin, ko wani aiki ya aikata wani aiki ba Allah da manzansa suka ce a aikata ba, fala thawaba lahu, to bai da lada a wannan aikin da yake aikatawa. Wala yazunnu anna dhalika yakfa ala Allah, kuma kai ya tsammanin wannan abun ya koyi a wajen Allah. Allah bai koyi a wajen shi ba, Allah ya gani aikin da ka aikata ko zancen da ka faɗa. Don haka malam ya ce wannan ayar wa hiya amru ayatin min kulli bid'atin fid din. Ya ce wannan aya ita ce ta haɗa kowace bid'a, kowace irin bid'a. Wannan aya ita ce ta haɗa kowace bid'a a addini. Ba ya taɓa ka kirkiro wani aiki ko wani zance ka jingina shi ka ce na cikin addini bayan ba Allah ba ne ya ce a yi shi ko manzansa. Bayan Allah ya yi wannan kira da farko ga mu'mini, sai ƙara ci ya yi wannan dina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tarfa'u aswatakum, kada ku sake ku riƙa ɗaukaka sautu, kan ku riƙa ɗauka saututtukan ku idan na takatu, idan kuna zance, fauka sautin rasul, sautin nabi, fauka sautin nabi, birbishin sautin annabi. Yayin da manzo yake zance, ba a yadda ba wani ya daga muryarsa ta fita manzo, in dai mutum mumini ne.
Kuma da wannan aya ce kuma wasu malamai suka ce ko hadisi ake karantawa, zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka daga murya ta fi mai karantawa, yanzu kana daga sauti ne akan sautin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka dole kuwa ce ana karanta Qur'ani, ana karanta Qur'ani, kai ka daga, kai zance, ka daga murya birbishin sautin mai karanta Qur'ani, to kamar ka ɗauka sautin ka ne fiye da sautin Qur'ani. Allah ya hana ka daga sauti birbishin sautin manzo sallallahu alaihi wasallama. Wala tajharu lahu bil qawl. Allah ya ce idan za ku gana da shi, idan na je tumu, idan za ku gana da manzon Allah, wala tajharu lahu bil qawl, kar ku daga sauti kuna bayyana zance yayin da kuke magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ladubba ne ake koya ma mu'minai yayin da za su zance da manzo sallallahu alaihi wasallama. Ka jahari ba'dukum li ba'd, kamar yadda sashi ke bayyana zance ga sashi, yadda ka samu zance da abokinka, don ka zo za ka yi zance da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kamata zancen ka zama to ba irin wancan ba, ka yi shi da ladabi da sassautar da murya, yadda ba za ka yi sautin da zai fi na manzo sallallahu alaihi wasallama. Dan mene? Dan gudun mene? An ta haɓaɗa a amalukum, domin gudun kada ayyukan ku su bare, wa antum la tashkurun, alhali ku sani ba. Wannan laifi ne, laifi na ɗaga murya a gaban manzo Allah sallallahu alaihi zai iya sa sallar da kai shekara 20 kana yin sallah, rana ɗaya ranar ta rubuce gaba ɗaya sallar da kake, saboda ka ɗaga sauti sau ɗaya a birbishin sautin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kai ma ka san ashe waɗanda suka zauna da manzo Allah suka kiyaye wannan ka'ida, ai sun cancanci yabo. Sun yi shekara 23 da shi bayan bashi annabta, amma sun kiyaye wannan ka'idojin da aka faɗa, ba sa ɗaga sautin nasu birbishin sautin shi. Ya kashe gani inda wannan zamanin muke yan hayaniya, idan kuma zana da magana a wancan lokaci, kowa za ka ji wurin ne tsit. Wani yake siffantawa kama an sanya wa mutanen tsuntsu a kawunansu, suna gudun ma kada su yi motsi, tsuntsayen su tashi. Kowa ya yi shiru ya saurari abin da manzana zai faɗa. Kuma an riga faɗa, in ka sake kana daga sauti gaban manzo sallama, to aikinka, azumin da kai, da sallar da kai, da zakkar da kai, da zumuncin da kai, duk alherin da kai zai iya barewa ba sani ba. Kaga wannan ba ƙaramin tarko ba ne, amma wayannan bayan Allah sai da suka kiyaye wannan kayan. Gaba ɗaya sahabbai ba a taɓa samun wani wanda ya ɗaga murya bibishin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da aka saukar da wannan aya. A nan ne ma ake faɗan cewa aya ta gaba da take magana tana magana kan wasu daga cikin wanda suka ci jarabawa tun da Allah ya saukar da wannan aya cewa kada a ƙara ɗauka sauti a gaban manzo, suka ce to abu shi kenan, magana ta ƙare. Sai na Abubakar da sai na Umar in za su yi magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar raɗa suke, sai ma ya ce me ka faɗa, me ka faɗa, sai ya maimaita raɗa, haka suke magana da manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda gudun mai kada su faɗa da ayyukan su sani. Shi yasa Allah ya faɗi wannan a wannan aya ta gaba, ya ce innal ladina yabudduna su ko mun karanta ta, ya karanta ko? Allah ya ce innal ladina yabudduna aswatahum inda rasulillah, lalle wa'annan da suke sassauta sautin su a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ulaika alladhina imtahana Allah qulubahum littaqwa, su ne wa'inda Allah subhanahu wataala ya jarraba zukatansu ya gane akwai takawa a ciki. Allah subhanahu wataala ya gane masu takawa ne, zukatan cike suke da tsoron Allah, dan haka nan sun kiyaye wannan ka'ida. Ta zahara minhum ka Abi Bakar wa Umar wa garihima mimman kana yakhfudu sautahu inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aka kamar sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da wani su gaba ɗayan sahabbai sun koma suna sassauta sauti a birbishin A kan ƙasan sautin manzo sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Allah ya ce wayannan lahum maghfiratun, wayannan Allah ya ce suna da wata gafara da Allah zai musu, wa ajrun azim, da lada mai girman gaske, shine za a ba su aljanna. Sai Allah ya ce innal ladina yunaduna
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم.
Na Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati, lalle wa'anda suke kiranka, suke kwana maka kira daga bayan ɗakuna. Da wannan ne aya ma wannan sunan ta samu sunanta suratul hujurat. Wato an ce wai larabawan ƙauye ne, idan suka zo suna son ganin manzon sallama, sai su zagayo bayan ɗakuna kawai suna kira cewa ya fito, suna son ganin shi. To su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya magana a kansu cewa wa'annan mafi yawansu a kasarhum la yaqilun, yawancinsu ba sa hankalta abin da suke aikatawa ne, domin su daga ƙauye suke, ba su da fahimta sosai. Domin bai kamata ba su kira manzo Allah da irin wannan suna, suna cewa ya kai wani fito, muna son ganin ka. Allah ya ce walau annahum sabaru, da a ce sun yi haƙuri lokacin da suka zo suna son ganin shi ba su gan shi ba, hatta takhruja ilayhi, su yi haƙuri har sai manzo Allah ya fito zuwa gare su, lakana khairan lahu, da wanda ya zama alkhairi a gare su. Ba mai ina da yake akwai wauta na ƙauyenta, sai suka riƙa kira tun yana cikin gida. Kuma su sahabbai da suke wasu daga ciki dama su ma suna son ganin manzo Allah, amma ba za su iya wannan kiran ba. Din daga cikin sahabbai sun ce wallahi su sukan so ma larabawan ƙauye su shigo, saboda wasu abubuwan da za a yi na fatawa in ba balaraban ƙauye ya tono wasu ba su iya yi. Dan haka nan irin wannan kiran su za su iya ba, amma in suka kira ba za su iya fito, kuma dama su ba su fito zai sa amfana. Haka in wata fatawa ce, sai wani balaraban ƙauye sai ya wata baya wanda za ta abu mai zafi, to daga ƙarshe dai kuma a warware matsalar. Su haka suke dama, yanayin zama na ƙauye da na bariki ba ɗaya ba ne. To shi yasa dai haka aka ta tafiya da su, ana lallashin su, ana koya musu yadda za a yi abubuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ce to da sun yi haƙuri da zama alkhairi a gare su, wallahu ghafurur rahim. Amma kuma Allah ƙarshe sai ya ce Allah mai gafara ne, wannan abin da suka yi da jahilci ba su sani ba, Allah zai gafarta musu, kuma Allah mai rahama ne mai jin kai. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Na Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, in ja'akum fasiqun bi naba'in, idan wani fasiki ya zama muku da wani labari, kuma labarin da yake baka sai ka gane cewa barna ne a cikin labarin, inda ake so ka bincike kenan. Idan wani ya zo maka da labari na barna, amma ya zo maka da labari na alheri, to ba irin shi ba ake tari. In ya baka labarin alheri, ai murna za ka fi sa albarka a ciki. Amma in ya zo maka da wani labari ka fahimci akwai barna a ciki, Kila za a yi ɓatanci ne a wani, to duk wanda zo ka wannan labarin, in ji Allah ya ce to fata bayyana, kar ku sake ka kama wannan zancen. Ya kamata ka bi a hankali sai ka gane gaskiyar labarin. Domin idan ka ce daga zuwa ya baka labari kawai ya ce maka wane, ai wane ban san haka kuke tsakaninka da shi ba, a wuri kaza ka je da yake ta bata ka. To yanzu kawai kai idan ka ɗauki fushi, ka je ka yanke hukunci, ka je ka kama shi da rigima, kila fa bai yi ruwa, to shi kenan ka shiga cikin matsala, za ka yi dama. Amma idan kana so ka datsa bakin tsanya, duk wanda ya zo maka da labari ya ce wai ya ji wani na ɓacin ka a wuri kaza, sai ka tambaye shi, lokacin da ka ji ana zagi na, dan Allah kai me kai a daidai wannan wurin? Ya kamata ne in ji an yi faɗa da kai saboda ana zagi na, amma ba faɗa da kai ba, to da kai aka zage ni. Amma magana ce kawai ka ce ba ka zo kana gaya ma wai wani na zagi na, amma kuma kai ba kai komai ba, to kai ne fasikin da Allah yake faɗa cikin Alƙur'ani cewa za ka zama mai amai. Shikenan daga nan ka kulle ƙofa, gobe ba zai ƙara kawo maka wannan surutu. In kuma baka yi wannan ba, to shikenan suka ce tashi mu je wajen wannan da ka ce na zagi, zo mu je. Eh kai eh faɗa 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 ma abin da ka ce wannan ya faɗa. Idan akwai matsala ba ma zai dace ba, idan akwai matsala zai gudu. Duk da irin wannan hanyoyin shi ne bata bayyana, kar ka kama zancen da aka zo maka da shi cewa wane ka fara ganin bakinsa din an ce wai ka a wuri kaza an je ka ina cin mutuncin ka ko ya kaza. A'a, kar ka sake kai wani. In ka sake ka haka shi kenan shi dan ya samu dama a kanka. Kai ƙoƙari ka kulle wannan hanyar kawai, block din shi cewa ban yadda ba, inda gaskiya ne kai masoyina ne, da ya kamata da ya zage ni a faɗa da kai a gurin, in ji labari an yi faɗa da kai saboda ni, to ya nuna kana so. Amma tun da ba faɗa da kai ba, ka bar shi gama zagi na, ya gamsu ya gama zagi na duka, to da kai aka zage ni. Kuma daga yau ba na buƙatar ka kama irin wannan labarin, shi kenan ka huta. Don baka samu masu baka irin wannan labarin ba, matsala ba ne. Domin irin wannan tseguma su ne suke kawo rashin zama lafiya, su dasa gaba tsakanin mutane. Allah ya ce an tusibu qauman, domin gudun kar ka je ka afka wasu mutane bi jahalatin, da jahilci. Domin idan fushi ya ɗauke ka, za ka iya zuwa kawai ka barar da wancan, kila ka mashi rauni ko ka karya shi ko ka baya mashi ƙarshen rayuwarsa, sai daga baya kuma shiga da dawa. Kuma a aka bincike a gano cewa dama abin da aka faɗa maka ba gaskiya ba ne. Annabimanci bala'i ne. Allah shi kare. Shi ne wannan daina, kada mu sake mu zama masu irin wannan yawon da annabimanci. Duk abin da ka ji ana yi na cin mutuncin wani, to abin da ake so ka yi a wurin ka kare mutuncin shi kai. Abin da ake so kawai ka kare mutuncin shi. Amma ba baka labari, ba baka dama ba, ka ɗauki labarin ka kai mashi, ka koma gefe kana jin abin da ake yi, kuma ka je kana kai mashi labarin wannan, ka zama annabi ne. Allah bai farin ciki da kai. Shi yasa a wani hadisi manzo ya ce duk wanda ya kare mutuncin wani dan uwansa, to shi kuma Allah zai kare shi daga wutar tashin kiyama. Kare mutunci ake son kai. Da zarar kana cin mutuncin wani, to kai ruwa ka tsaki ka ce a daina, kuma kar ka ɗauki labarin ka kai mashi. Ka riga ka yi ƙoƙarin dakatarwa, shi kenan kayan naka yi. In kuma kai ake kawo labarin, ka dakatar da shi ka ce ba ka san wannan labari. Shi kenan magana ta tsaya. A cikin wani tafsiri da Ibn Kasir yake kawowa, wani bawan Allah zai sai da bawa, bawa ne zo shi sai da bayi, ya ce wannan bawan ya iya rubutu, ya iya aiki, ya bai da kasala, matsalar shi ɗaya ne kawai annamimi ne. Haka yake tallan shi. Amma duk abin da ke so ya ƙware akan aikin duka ke so ya maka, amma matsalar shi ɗaya shi annamimi ne. Wani mutum ya zo ce to ai inda wannan ne shi bai da matsala, inda ya iya aiki ce ya iya.
Sai ya siye shi, ya ce duk kuma aikin da yake so zai mashi, duk aikin da yake so zai mashi. Sai shi buƙatar shi ta biya, dama aiki yake so. To ashe ana na za a zo gurin da zai mashi annamimanci. Yana nan yana nan yana nan sai fara haɗa shi da matar. Ya ce ma matar akwai matsala in baki tashi tsaye ba kin mallaki mijinki, kin ji kin je za a yi. Daga baya kuma ya gaya mata, to ita ce a za a yi, ta ce, ya ce akwai za a yi gashin gemu na ƙasa, na ƙasan gemu mai mijinki, ki sami zaki ki yanko shi, da shi za a haɗa magani. Daga baya kuma zai je ga mijin cewa matar ka fa tana fa shirye-shiryen kashe kai. Ita kuma ta tashi da za ta je yanka, ta ce wata rana za ka kwanta ka riƙa a hankali. Sai ta da wuka za ta yanki, ita ba za ta yanki wuya ba ne, za ta yanki gashi ne. Shi kuma tun da ya ga ta zo da wuka dawo wajen wuya, dawo ba bacci ke ba, ya fara kama hannunta ina kwashi wukan kawai sai ya caka mata, ya kashe ta. Yana gama kashe ta, yaron ne ya je ya gama iyayenta cewa mai gidana fa ya kashe maku ya. Suka taso su ba, suka zo suka tarda ita a mace, suka kashe shi. Sannan kuma ya je ya gama dangin mijin cewa ga wasu sun kashe muku ɗa. Sai da aka yi yaƙi wajen shekara 40 ana yaƙi kan wannan annamimin ƙwara ɗaya tsakanin dangin wannan matar da dangin. Shi na ganin kamar matsala ce ƙarama annamimanci ɗin nan. Ga shi zo ya rasa ran shi, aka yi yaƙi, aka kashe mutane masu yawa sanadiyar wannan annamimanci mutum ɗaya. So akwai buƙata mai hattara, duk ka rasa ranka ma kai ma kai hattara, kakka riƙa ba da kafa ana zuwa maka da labarai wajen ka ji yaya wani yake ko yaya wani yake, ba ruwanka da wani. In ka haka to shi kenan ka mutu. Allah ya ce an tusibu qauman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Idan kuka je za ku iya faɗa ku afka wa mutane da kuskure, kuma ku waye gari kuna masu nadama da sabon da kuka aikata, domin an riga an yi kuskure kuma daga baya sai dai nadama. Sai Allah ya ce
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Fadlan.
فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Na to kafin mu fassara wannan ayan da muka ta muhimmanci, malam ya faɗa wasu abubuwa a nan guda shida. Ya ce duk wanda aka zama shi da muhimmanci ko wani tsegumi, ya kamata ya kula da abubuwa guda, ya amfani da abubuwa guda shida. Na farko, Allah ya saddiqahu, duk abin da zai faɗa maka ya ce ya ji ana maka, to a cikin zuciyar ka gaskata shi, domin annabi ne fasiki ne, domin Allah ya zo da siffar fasikanci. Kar ka sace ka gaskata abin da yake faɗa. Sharadi na farko kenan da ake so kula da shi. Sai na biyu, an yana hahu an dalika wa yansahu, ka hana shi irin wannan abin da yake na faɗan abin da ya faru, kai baka wurin, kai mai nasiha. Wa yuqabbiha fi'luhu, kuma ka gwada mai cewa wannan aikin da yake mummuna aiki ne. In dai har zaka ji ana wasu abubuwa na ɓarna, ana cin mutunci wani, baka yi yaƙi a gurin ba, to ka ɗauko yanzu kana faɗa ya fi ma laifi, ba maka shiru da bakinka. Sai abu na uku, an yabgidahu fillahi ta'ala fa innahu inda Allahi baghidu.
Kuma nan take ka ji ba ka san shi a cikin zuciyarka, kana kin shi, ka ji kana kin shi a cikin zuciyarka, domin shi ma Allah baya san shi. Kuma Allah ya ce kai irin wannan abubuwa da ɗaukar muhimmanci ana zuwa da shi wuri kaza. Sannan abu na huɗu, Allah ya zunna bi akihi ga'ib asu. Kar ka sake ka ɗarsa a cikin zuciyarka cewa wancan da aka ce na cin mutuncinka, ka ce lalle mugu ne mutum, maƙina ne. Kar ka sake ka sa a cikin zuciyarka cewa lalle ba mu wancan maƙiyinka ne. In har ka riƙe cewa wancan maƙiyinka ne, to shi kenan ka'ida da abin da ke faɗa ke. Amma kai ma yanzu ka'ida da aka ɗora maka shi ne kar ka sake ka ji ba ka san wancan mutumin da aka ce yana cin mutuncinka. In ma akwai wani hanyar alheri bayan an wannan, ka je kai mashi alheri ba tare da wannan din ya sani ba, domin ka goge wannan abun, kai baka yarda da abin da aka faɗa ba. Na huɗu kenan. Sai na biyar, Allah ya hamilahu ala hakai lahu ala tajassusi wal basi an dalika. Kuma kakka sake ka ce ya ƙara faɗa maka yadda abun yake, za ka je ka bincike ƙarƙashin ƙasa ka gano abun yadda yake. Kar ka sake, domin ka ce za ka je ka bincike, ka fara yadda da abin da ke faɗa maka kenan. Kar ka yi haka. Sai na shida, Allah yarda li nafsihi ma naha anhu wala yahki namimatuhu anhu. Yace kar ka yadda da kanka bisa abin da aka hana ka din, cewa kar ka yadda cewa an hana ka ne kai wannan abubuwa ne, kar ka sake kuma haka dai kana hikaito labari, kana ba wani labari cewa ai ka ji abin da aka ce min wane na faɗa. In ka je kana faɗa, to shi kenan ma ka yadda kenan da abu. Wayan abubuwan guda shida shi ne ma na faɗa, ya ce duk wanda aka mashi muhimmanci ya kamata mutum ya bi wayannan ƙa'idojin, ya watsar da abin kawai, ya ɗauka ba gaskiya ba ne, kuma kada ya canza mu'amala tsakanin shi da wancan da ake cewa yana cin mutuncin shi. Allah ya taimake mu. Allah ya ce wa lamu ya kuma mu ne ku sani anna fikum rasulullah, fikum rasulullah, a cikin ku akwai annabin Allah lokacin da yake raye kenan, yanzu kuwa sai dai hadisansa su ne su a tsakaninmu. Allah ya ce lallai manzo Allah na nan a cikin ku, yana shirye da ku hukunce hukunce da abin za ku tambaya shi za ku tambaya. Idan ma akwai wani abin da ya koya muku za ku je ku tambaye shi, zai gaya muku. Law yuti'ukum fi kathiri min al'amr, da manzon Allah yana muku biyayya a wancan lokaci, mafi yawan abubuwan da kuke ba shi labari, wani abubuwan ma za a faɗe shi ne ga yadda yake, amma ko ba haka yake ba zahiri. To da zai ce manzon Allah zai biye musu akan haka, Allah ya ce la'anittu, da abin ya zama to kun samu zunubai masu yawa. Amma sai Allah subhanahu wataala yake karkatar da su, manzo Allah subhanahu wataala ya gwada musu cewa ba haka ya kamata su yi ba, ga yadda ya kamata su yi. Sai Allah ya ce walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, lalle Allah subhanahu wataala yana so muku imani, cikakken imani ne, shi yasa ma ya zamanto cewa manzo Allah na shirya da ku zuwa ga abubuwan da zai taimake ku ya ba ku mafita. Wa zayyana fi qulubikum, kuma Allah subhanahu wataala bayan ya soye muku da imani ya ƙawata muku shi a cikin zukatanku, kuma wa karaha ilaykumul kufra, kuma Allah subhanahu wataala ya sa kuna kuka zama kuna kyaman kafirci a cikin zukatanku. Wannan Allah ya muku wannan taimakon, kuka zama kuna kyaman kafirci, wal fusuqa, kuka ji kuna kyaman fasikanci, wal isyan da sabo, duka suka zama to suna kyaman wannan abubuwa ne. Wannan Allah ya masu wannan abun ya cusa musu a cikin zuciya. Abu na imani suna son shi, abu na kafirci da fasikanci da sabo ba su son shi, da ma a faɗe shi za su ji ba su son shi kawai. Wannan taimako ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce ula'ika humur rashidun, wa'annan su ne shiryayyu. Allah ya sa muna cikin irinsu. Fadlan min Allah, wannan falala ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu wa ni'ima, bayan falala ga Allah kuma da ni'ima daga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa masu kyaman wa'annan abubuwa na sabo, Kuma samun soyayya da abubuwa suke da da'a. Allah ya ce wallahu alimun, lallai Allah masani ne da abin da mu'minai suke aikatawa gaba ɗaya, sannan kuma hakimun, Allah mai hikima ne bisa abubuwan da yake aiwatar. Sai Allah ya ce
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah subhanahu wataala ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, idan aka samu wasu tawaga daga cikin mu'minai suka dinka samun wato yaƙi tsakaninsu ko rigima tsakaninsu, Allah ya ce fa aslihu bainahuma, ku riga ku shiga ku sulhu tsakaninsu. Wannan shi ne abin da ƙa'ida take so, ko da a cikin mu ahli sunna sai aka samu baraka tsakanin wasu da wasu, to mu ake so a samu wasu daga cikin kuma su kira wa'annan a sulhu tsakaninsu. Wannan shi ne aikin da ke kanmu. Idan za ka samu wata 'yan hayaniya da rashin fahimta tsakanin wasu tawaga guda biyu, to ka abin su ci gaba da tafiya a haka, face sai an samu mai sulhu, masu sulhu sun kira su, an yi sulhu a tsakaninsu. Allah ma ɗauki sai ce fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗaya daga cikin su ta kece ta koma gefe ta yi zalunci akan ɗaya, ta ƙi yadda ya sulhu, ba ta yadda da a yi wannan sulhu ba, to Allah subhanahu wataala ya ce to faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, sai ku ku taru da ku da wa'incan tawagar, ku yaƙi wannan tawagar da ta ƙi yadda a yi sulhu har sai ta dawo kan al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala, ta dawo kan gaskiya. Fa in fa'at, dan ta dawo, fa aslihu bainahuma, shikenan sai a sulhu a tsakaninsu, a ci gaba da tafiyar da al'amura kamar da aka saba. Wa aqsitu, Allah ya ce ku yi adalci idan kuka tashi za ku yi sulhu, kar ku kalli ɓangare kaza ku goyi bayan sa alhalin shine bai da gaskiya, ɓangaren da ke da gaskiya kuma ku ce shine bai da gaskiya. Kar ai haka. Duk inda aka gano rashin gaskiya nan za a batta, a ɗora mata a gurin cewa kai ne baka da gaskiya domin kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Kuma a ba wancan wanda yake shi aka zalunta haƙuri, shi ma ya ba da haƙuri, shi kenan a kashe wutar, magana ta ƙare. A yi adalci a tsakaninsu, domin mai inna Allaha yuhibbul muqsitin, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu adalci. Allah ya sa mana ciki. Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, lalle mu'minai yan uwan juna ne a cikin addini. Gani da kai kamar uwan mu ɗaya uban mu ɗaya ne, domin addinin mu ɗaya. Haka ake buƙata, ya shiddu ba'duhu ba'da, sashin su ya zama yana taimaka ma sashi. Wani wuri ma cewa yi kaman gini muke ko kalbaniyan. Fa aslihu baina akhawaykum, Allah ya ce idan kun samu ɗan rigima da jayayya, ku yi sulhu a tsakanin yan uwantakan ku, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun, Lalle tabbas Allah zai muku rahama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce:
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la yaskhar qaumun min qaumin, kada wasu mutane su riƙa yi wa wasu mutane izgili da izgilanci. Kada wani sashi daga cikinku ya riƙa wulaƙantar da wani sashi. Ba ka da damar da za ka wulaƙantar da wani, domin Allah kaɗai ya san wanda ke da takawa a cikinmu. Ganin kai kaza ne ko kai kaza ne ba garanti ba ne ke nuna cewa wannan kafiwa ne a wajen Allah, domin babu wata alama da take nuna cewa wato wane ya fi wani sai wurin bauta. Kuma wani lokaci ma bautan ma za ka iya ganin wani ya fi kamar ya fi ka bauta, ya fi ka ibada, amma kuma kila ba don Allah ma yake yi ba. Kamar yadda aka faɗo Rajjal wanda muka karanta shekaran jiya, ga bautan ga kuma da kwami, amma ƙarshe zai ridda yi. To don haka ba wanda ya san ƙarshensa. Tun da haka ne, to kada ka sake ka riƙa nuna cewa kai ka fi wani. Kada wani sashi riƙa nuna ya fi wani sashi. Babu wani sashin da yake nuna cewa ya fi wani. Allah kaɗai sai wanda inna akramakum inda Allah ya taqaku. Allah ya ce asa an yakunu khairan minhum. Zai yi ma ku da kuke cewa kun fi wa'incan, kila wa'incan ɗin ma sun fi ku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
فلا تزكوا أنفسكم.
Na huwa alamu.
هو أعلم بمن اتقى.
Haka yake, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ka sake ka riƙa tsarkake kanka kana cewa kai ne wani, kai ne wani, domin Allah shine yafi kowa sanin wanda ke da takawa a cikin mu, mai kuma tsarki a cikin mu. Kila kana sallah, kana menene, amma har yanzu baka da tsarki na imani, akwai matsaloli a tare da kai, kila akwai shirka. Domin shirkan da kake gani, manzana ya tsoratar da mu cewa tana shiga cikin ayyukanmu kamar yadda tururuwa ta ɓoye, kamar yadda tururuwa take tafiya cikin dare, baƙar tururuwa a baƙin dutse, ya za ka ga sawunta, ya za ka ga tafiyarta? Kamar yadda ba ka iya ganin tafiyarta a cikin baƙin dutse, tururuwa tana tafiya kan dutse, ba za ka ji sautin ba tafiyar ba, kuma za ka sawun ba. To haka kuma shirka take ɓoyewa cikin ayyukan. Kai kana da'awan cewa kai ne Ahlus sunna, kai ne dan izala, amma kuma kila akwai wasu wurare kuma da kai ma can ana kama ka da matsala. Shi yasa tazkiyatun nafs ba naka ba ne. Kullum abin da kake yi kawai shine Allah zai sa mu kai gaci, Allah ya sa mu dace. Shine dace ake nema. Ka bauta ma Allah bayan da kafi wa raja, tsakanin tsoro da kwaɗayi. Kana jin tsoro ko za ka kai laifi, kuma kana kwaɗayin ko kai daidai, a haka za a yi ta tafiya. Amma kar ka riƙa cewa ai mu ai ba wani ya da sai mu da wani da wani su wani su wani su yan wuta ne. A'a, Allah ya ce tabbas kila wa'incan ma sun fi alheri a wajenka. To dama wannan ayan an sauka da ita ba akan maza kaɗai ba, sai aka kawo wajen mata. Wala nisa'un min nisa'i, kada mata ma su riƙa izgili ga mata yan uwansu. Dama mata sun fi irin wannan. Mace da za ka nan samu dama, to duk wasu wanda suke ƙasa da ita tana gani ba kuma kullum ba ne. Aka ce su ma kansu mata yan uwansu haka. A sa an yi kunna khairan min hunna, mai yiwa wa'incan ɗin kaskantattu ɗin da ake gani sun fi alheri a wajen Allah subhanahu wa ta'ala fiye da wa'innan ɗin. Allah ya ce wala tulmizu anfusakum, sannan kar ku riƙa ainihin aibunta kawunanku, kar ku riƙa aibunta kawunanku, wancan ya aibunta wancan, wancan ya aibunta wancan. Wala tanabazu bil alqab, kar ku riƙa jefa ma junanku laƙubba marasa kyau. Wani ya riƙa ce wa ɗan uwansa ya fasiki, ya mutumin banza, ya ko ya shaƙi, ko ya duk wasu kalmomi dai, kada mutum ya faɗi irin wannan ma junanmu. Allah ya ce mene? Bi isa lismul fusuq ba'da iman, tun da sunaye na fasikanci bayan an riga an yi imani. Duk kai da zaka imani, abubuwan da ka saba yi da na jahiliya sai a watsar da su, ba za a zo ana amfani da su ba kuma a yanzu. Allah ya ce wa man lam yatub, duk wanda bai tuba ba daga barin irin wani abubuwan da aka ambata, fa ulaika humuz zalimun, lallai wa'annan su ne azzalimai. Gashi kana da awan kai Ahlus sunna ne, amma baka daina aibunta mutane ba, baka daina kiransu da wasu sunaye, mugayen sunaye ba, to kaga akwai matsala ke. In kuma baka tuba ba, to kana cikin azzalumai. Allah ba ruwan shi da cewa kana da'awa kai Ahlus sunna ne, ba da da'awa da baki ba ne kawai, a har cikin zuciya ake so ka zo ka tsarkake, ka kuma bi ka'idan da aka shimfiɗa ta shari'a. Sai Allah ya ce ne ko lokaci saura minti 4, ko tambaya ne kan wannan. To ina ganin ya kamata mu dakata wannan aya ta 11, da fatan da makaranta daidai Allah ba mu da su ba mu iko aiki da shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya yi mana ba mu ikon gyara.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Tambaya na nan malam.
Na.
Akan wannan aya
Na.
wadda ta kai ga a halin da muke ciki yanzu akwai matasa wadda ga ainihin cikakken sunansu, amma wai su rinka sanya wa sunan ko kawunan su nickname, suna kiran sunansu wanda yake ba shi ne sunansu ba, sai wannan banzan sunan.
Na. Eh.
To yaya matsayin wannan?
Gaskiya ni ina ciki mummunan suna ne, irin wayannan sunaye da suke sa makawunsu na gayu ɗin nan, bayan su mummune ne su zo suna ɗaukar sunayen arna suna laƙaba makawunansu. Shi ma wannan suna ne, tun da irin wannan sunaye na fasikanci bayan imani, idan ba su tuba ba to suna cikin azzalumai su ma. Sai mu dage da masu wa'azi da jawo hankalinsu su cire wannan sunaye da suke samu kawunansu na nicknames wanda suke ba su da amfani, ba su da fa'ida. Wasu ma an bi tarihin sunan mai suna, mutumin banza ne a can ƙasar tasu, ba mutumin kirki ba, kuma maƙiyin addinin musulunci. Da aka sanya hattara gaskiya matasan mu ko ce mai wannan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Maganar ɗazu ne, malam, kan wajen annamimancin ɗin nan da ake bayani kuma game da mutum idan ya lura da tabbas ya san mutum maƙiyin shi ne zahiri, ya lura lallai mutum maƙiyin shi ne sosai.
Na. Na. Na.
To me ya kamata zai yi kan wannan al'amuran? Shin zai ci gaba da son shi ne a ta tafiya haka, ko wani manufan da za a ɗauka game da
Eh, za ka ta yi, ka ta ƙoƙarin sada shi da alkhairi, ka yi mashi alheri, kai za ka yi kai. Eh, akwai idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainaka adawatu fa bainaka bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wannan aya ce ta ce ka tunkuɗe da mai kyau wanda ke da adawa, gaba, ƙiyayya tsakaninka da shi gaba ce, in dai kana tunkuɗe da mai kyau to sai ya koma kamar masoyinka makusanci, saboda abin da kyau shi na tunkuɗewa da alkhairi, kai kana tunkuɗe sharri da alkhairi, za a wayi gari wannan ƙiyayyen ta wuce, ya koma kamar masoyinka, bai ma so ya ja taɓa ka.
Na. Na.
Shi ne ƙa'idar da aka ba mu. Amma yana da wuya Sai dai mutum ya daure kawai ya abin da zai iya.
Saboda ni abin da na fuskanta, mutum abin da na fuskanta, mutum in dai ka lura da shi maƙiyinka ne lalle sosai, ko ƴaƴanka ma ba zai so.
Na? Eh. Eh. Eh, duk da haka kai ke mashi alheri, za a waye gari za ka ga duk wani abin ya wuce. Alheri da kake gani Allah ya faɗa a yi, in kai ba zai faɗi ba, sai ka ga abin da zai biyo baya. Akwai daga cikin Sumamata bin Asalim, kafin ya musulunta makiyin manzan Allah ne na ina naha, amma da manzan Allah ya mashi alheri alheri daga baya da ya musulunta, bai ma musulunta gaban manzan Allah ba, wannan alherin ya sa da ya koma gida ya je da tawaggas da mutanen sai ya ce duk ku dawo mu je mu shiga musulunci. Da ya zo gaban manzan Allah ya ce na musulunta ne a gida, duk kar a ce wannan alherin da kai man a nan take shi ya jawo ra'ayina, sai da na je gida na dawo da kaina, kuma ina gaya maka kafin musulunta da ba wanda na fi ƙiyayya a duniya irin ka, amma yanzu kuma wanda na fi so a duniya irin ka. Alheri mu ci gaba da yi kawai, komin ƙiyayen da ke maka zagaya kai mashi alheri, ya kuma gane kai kai mashi, in Allah ya yarda sai ka samu mafita. Allah ya taimake mu. Amma an dama Allah ya ce ma yulqaha illa allazina sabaru ma yulqaha zu hazin, ba wanda zai same shi sai mai rabo. In Allah ya sa kana ciki wanda za ka yi wannan.
Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Malam wanda kuma yana tambaya ya ce Allah shi ƙara mara lafiya. Malam, don Allah menene bin karatun Alkur'ani da kuma yi wasu azkar a zuci ba tare da furtawa ba? Akwai lada a wannan?
Yayi, akwai matuƙar ba tunani ba ne, inda yana motsa harshen shi yana yin su lafiya zaune daidai yake da kamar yana yi a bayyane. Wanda bai daidai ba shine bai motsa harshen shi yana yi a cikin zuciya, to shine bai daidai da wayannan ba. Amma tabbas duk wanda ya yi azkar da karatun Qur'ani yana motsa harshen sa, ko da sauti bai fitowa, ladan shi ɗaya da wanda ya yi a bayyane. Allahu a'lam.
Na. Wannan kuma yana tambaya ce Allah shi ƙara mara lafiya. Malam, don Allah mutum ne ya mutu sai ya bar ƴaƴa da dukiya, sai ƴaƴan suka riƙa aikata barna, shin wai zunubin zai kai ga mutumin da ya tara dukiyar?
A'a, zunubi bai kaiwa ga wanda ya tara dukiya, saboda shi ba shi ya aikata ɓarna da dukiyar ba, su dai su za a yi ma hisabi da wannan ɓarnan da suke da dukiya, bai shafe shi ba. Wala ta ziru wa ziratu wizra ukra, laifin wani bai hawa kan wani. Amma idan akwai wani abubuwan da ya yi na gwada masa yadda za su yi ɓarna kafin ya mutu, ya gina gidajen alfasha da kuɗin sauransu, aka ci gaba da gidajen giya, to wannan duk sun ci gaba da yi, ina da kamashin shi ma. Amma idan ba haka ba, su daga baya suka fara ɓarna da dukiya, baya da wata matsala da su, ta shafe su yanzu.
Alhamdulillah. Wannan kuma yana tambaya Allah shi gatan malam game da bashi.
Na.
Ya je neman bashi ne kamar na 100,000 haka, sai aka ce sai ya ba da ƙarin 10,000 a kai. Yan bashi 100,000 ya ba da 110,000. Wai ya hukuncin wannan goma?
Riba ne, riba ne. Ita ce ake cewa riban ƙari, riban fab. Dama riban kashi biyu ne, akwai ta ƙari akwai ta jinkiri. Kuma sai mu yi hatara sosai, kuma ba albarka. Allah ya mahaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Albarkan ba shi a ciki, ko da an baka wannan, ko ba ma 10,000 ba, ko 1,000 ne, ko 100 aka ce ƙara 100 kawai akan wannan, ya ci riba, kuma ba zai ga albarka a cikin dukiyar ba. Allah shi kiyaye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aka bani bashin ba a ƙara min ba, sai ni ne na ƙara mai.
Kai kuma kayi laifi ba, domin in kana ƙarawa ka buɗe kafan da idan wani zo sai an ƙara, wanda duk bai ƙarawa ba za a bashi ba. Idan wanda ke baka bashin sai ka je ka ƙara mashi, to zai fara jin daɗin ƙarin. Wata rana wani in ya zo bai ba da ƙarin ba, in ya zo nema sai ya ki bashi, sai kai da ka zo kake ba da ƙarin. Ka koya mashi kenan yanzu, ka buɗe wata kafa. Ba a yin haka. Duk da an taɓa samun zamanin manzo Allah sallama aka bashi bashin wani ɗan maraƙi, da ya tashi mai da sai mai da wanda ya fi shi. Ya ce mafi alheri shi ne wanda ya mai da abin da ya fi. Amma mu a matsayin mu toshe irin wannan kafa ake dungudun kada ɓanna ta shigo. Domin akwai wani zai ce lan tabulgu manazil muttaqina hatta tatruku ma la ba su bihi kaifa ma bihi ba su. In kana so ka kai matsayin muttaqina masu takawa, har sai ka kauce ma abin da ke ma la ba su bihi, wanda la ba su bihi ne ba laifi a cikinsa, don gudun kada ba su shigo a ciki. To irin wannan shine ake toshe irin wannan saddin zuri'a ne. Dan haka kakkai haka, kai dai kawai ka baka ya ka gode, ka zo ka bi nan ka ci kai godiya, kuma babu abin da yafi ka ce Allah saka da alkhairi. Manzo Allah ya ce duk wanda ya maka wani alkhairi, to ba wani abin da zaka mishi kowanne sai ka ce mishi Allah saka da alkhairi.
Dun gudun kada a buɗe wata ƙofa da za ta zama wata faɗar da wasu a ciki. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da kai. Wannan kuma malam yake tambaya cewa Allah shi ƙara malam lafiya. Malam, wai mutum ne ya sha azumi.
Na'am.
Kamar ya ce ya sha azumi, ana ganin kamar da gangan kenan, wai don ya ciyar saboda yana da abin da zai ciyar sai ya sha.
A bai daidai ba, ba a yin haka. Yaya za ka ci? Ai wannan ya zama wasa. Da sai masu kuɗi masu daina azumi yayi, domin masu kuɗi akwai wanda zai ba da buhu ɗaya ɗaya ma kowace rana, amma aka ce su yi azumi, ai ba yadda da wannan ba. In dai mutum ya wannan ya kafara ko sai ya yi kafara sai ya 61. Allah shi kare.
Na sai tambayar da ƙarshe malam ne ya ce to Allah shi ƙara malam lafiya. Malamai ya ji ya ce wanda ana faɗa cewa wai daren da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi daren Lailatul Qadr. Wai dan Allah ne gaskiya wannan magana?
Gaskiya ilimi na bai kai nan gurin ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da kai.
Yi salati ga manzon Allah Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna roƙonka idan muka tara wannan masallaci ka tara mu da aminci. Akwai bayan Allah da suka ce mana mu sa su cikin addu'a. Wasu mata, wata bayan Allah ta yanko da sadaka ta ce a sa mahaifinta a cikin addu'a da mijinta da sauran da suka ce mu sa cikin addu'a. Allah ka san bukatun su na alheri, Allah ka biya musu. Wanda ma ba su ce mu sa su cikin addu'a ba, Allah ka san kowa da buƙatar sa alheri, Allah biya mana buƙata. Daren da suke kadar da muke fuskanta, ya Allah muna roƙon ka sada mu shi, domin yau ina cikin daren da ake nema. Yau 20 daren 25 ne, sai a fafata da zara kuma sallar isha'i a duka har sai abin da Allah ya ba da. Allah ya sa mu dace da shi. Allah ya muna muwafaka, ya ba mu dacewa, ya sa mu cikin yantattu a cikin wannan watan. Allah ya sadar da mu da alherin da ke ciki. Ya Allah muna roƙonka ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu wanda iyayensu ba su rasu ba, muna roƙon Allah ya sa su yi su lafiya. Iyalanmu da 'ya'yanmu da matanmu, Allah ya shirya mu su shirya su Islama. Idan rasuwa ta zo ta riske mu, ya Allah ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan da suke hannun miyagu su ma na Ahmad Sirat, da kuma Allah ya dawo da su lafiya. Allah shi dawo da su lafiya. Ko je na haɗu da wani yaro a nan ɗan gadagau, shi ma an dawo da wata mata nan aka aje ta asibitin sun fita da aka masa magani sun wuce gida su ma jiya. To Allah ya dawo da su su ma lafiya, ya sa kuma ba a taɓa su ba, ba wahalar da su ba. Ya Allah muna roƙonka ka fito mana da su, ka dawo da su gida lafiya. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zama lafiya. Abubuwan da suke damu, ya Allah ka kauda mana su. Ya Allah ka sada mu da abubuwan da muke so. Ya Allah muna roƙonka ka sa ba mu wuta cikin mu. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء.